Da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Sorry friend, amma ke ki auri Khalil ɗin mana, cewar Sam. Ki bari Sam, hakan nake tunani, amma ba yanzu ba. Akwai abubuwan da nake tsarawa. Okay ƙawata, zan kira ki anjima, ta faɗa tana kashe wayar, ta ƙara ɓarin cingam ta wulla a bakinta, ta ci gaba da bashi wuta tana ƙas-ƙas. A ɓangaren Mubina, sai da 'yan uwan mamanta suka dage sannan ta saki ranta, amma antin sai fara'a take zubawa saboda ita ta san waye angon, su ne dai ba su sani ba. Wai anti, dariyar me kike ta yi? Kuma na ga kin wani ƙara ƙaimi bayan 'yar sadaka na zama. Kul na kuma jin wannan magana daga bakinki. Mijin da ya biya miki sadaki ya taka wani Khalil wanda dama ba da kyakkyawar niyya ya zo ba, ɗan banza. Waliyin da ya miki walicci kuwa, ko duniya aka ce ya shiga ya nemo miki waliyi irinsa, ba zai iya ba. Don haka shiru ki ci gaba da harkar gabanki, yana nan zuwa anjima. Shiru Mubina tana tunanin to su waye suka mata wannan gata. A can ƙasar ranta tana jin farin cikin hakan, amma baƙin cikin da Khalil ya ƙunsa mata yana hana farin cikin tasiri. Amma ta ɗaukar wa ranta kula da mijinta, ta ajiye wannan jiji da kan bokon da yin komai a sanye kamar mara lafiya. Ta yi alƙawarin ƙunsawa duk mai hannu a lalata mata auren nan takaici da baƙin ciki. Anti ce ta shigo tana magana, "Mubina, kin yi baƙuwa." Dafe ƙirji ta yi, "Wace anti? Ni ma ban san ta ba." Jin haka yasa ta miƙe domin ta san ba Nabiha ba ce tunda anti ta ce bata san ta ba. Zaune ta hango wata akan kujera, tun daga nesa take ƙare mata kallo, don kana ganin ta kaga yar gayu wayayyiya. Ƙarasowa ta tana mata sannu, "Barka da zuwa." Ɗagowa ta tana murmushi, "Barkan mu dai amarya." Zama ta cike da mamaki, "Yawa, ya kike?" "Lafiya lau, sorry na zo miki ba tare da kin san ni ba." Girgiza kai ta yi, "Ba komai, ai Mubina yanzu ba irin ta da bace. Ina fatan dai lafiya." Daga kai ta, "Lafiyar kenan, amma na zo taya ki murnar fasuwar aurenki da wancan mai fuska biyu." Cikin mamaki Mubina ta ƙara fuskantar ta tana cewa, "Sorry, ban gane me kike nufi ba." Dagowa ce tana murmushi, "Na san ba za ki gane ba, amma ina magana ne akan Khalil. Tabbas kin tsallake rijiya da baya da baki aure shi ba, domin Khalil bai taɓa auren sunna ba, amma ba kalar macen da Khalil bai nema ba. Khalil a idon mutanen gefe mutumin kirki ne, kuma ya zo wajen ki ne bayan ya gama bibiyar Nabiha ya ga ba halin ku guda ba. Ni nan ba budurwar Khalil ba ce, amma shi ɗin saurayin yayata ne, kuma shi ya yi ajalinta saboda irin son da take masa, ta mallaka masa komai nata, amma daga baya kai tsaye ya ce ba zai aure ta ba, wanda hakan ya jaza mata ciwon zuciya, ta yi jinya mai tsananin tsawo wata 6 sannan ta rasu. A bayan ta rasu ya samu labari, shi ne ya saki jikinsa ya ƙara maƙale wa Nabiha. Mubina, Khalil ba mutumin kirki ba ne, kuma ba shi da komai na arziki ko kuɗi. Komai da kika gansa da shi, Nabiha ke ɗibar dukiyar mahaifinta tana bashi. Yanzu haka ba zan iya ƙiyasta miki miliyoyi da Nabiha ta mallaka wa Khalil. Duk abin da ya zo miki da shi ƙarya ce. Ki yi tunani ta yaya za a yi tana masa wannan hidimar ta bari ya suɓuce mata. Ko da yake ke a tunaninki bata san ya ce yana son auren ki ba, to ta sani domin ta saka masa ido fiye da tunaninki. Sannan ita ce ta wargaza auren, duk a tunaninta ta ƙwace abin da kike son ƙwace mata, saboda a wurin mutanen hakan yaudara ce. Tunda ta fara wannan bayani, Mubina ta yi zuru tana kallonta kawai, amma ta kasa yin wani tunani na ƙashin kanta. "Kin yi shiru." Ajiyar zuciya ta sauke, "Ai dole na yi shiru saboda har bincike na yi a kansa, amma aka tabbatar mini mutumin kirki ne. Na faɗa miki fa, ko ita Nabiha bata san waye shi ba har a yanzu, kuma bana fatan ta sani har sai ya nuna mata da kansa. Sai da ke ɗin da take tunanin ta cutar, bata san ta cece ki ba ne. Ina taya ki murna, na ji an ce babban ɗan gwamnan mu kika aura, to Allah ya sanya alkhairi," ta faɗa tana miƙewa. Ita kuma Mubina ta bi ta da kallo baki buɗe, domin a bakinta ta ji wa aka aura mata. Ita kuwa bata lura da yanayinta ba, ta yi gaba, sai da ta juyo ta ganta zaune baki buɗe, sannan ta tsaya tana sake mata magana. "Kar fa ki bari ku haɗu da Nabiha, domin a yanzu za ta iya cutar da ke tunda tana jin haushin ki fiye da komai a duniyar nan." Saurin miƙewa Mubina ta yi tana matsowa kusa da ita. "Insha Allahu sister, na gode, na gode sosai da kika zo kika wayar mini da kaina, wanda a baya nake tunani in ban rama ba Ban burge ba, ashe ni gata Allah ya mini. Na gode da kulawa, kuma ba zan kuma bi ta kansu ba. Zan fuskanci rayuwata tare da mijina da Allah ya zaɓa mini. Matsowa ta, kar ki damu, Nabiya ita za ta neme ki ruwa a jallo. Ki dai zuba ido har mahaifinta ya gane me take masa. Daga kai ta sannan ta biyo ta har waje, ta shiga motar ta yar karama da ta zo da ita, saka kuma sallama bayan ta sa an haɗo mata kayan biki da yawa ta bata, sannan ta wuce tana ɗaga mata hannu. Dawowa ta ta tasa anta a gaba, wai 'ya'yan Abba gwamna nawa? Ita dai ta san Salman da wasu daga ciki, amma bata san yana da wani ɗan ba. Dafa ta antin ta yi, ai kuwa akwai babba. Ke duk ƙaurin sunan da yi baki san shi ba? Girgiza kai ta yi, ban san shi ba. To kuwa ki shirya, yayan Salman ne. Kin auri ƙaton tuzuru. Ko da yake ba wata matsala, ke ma tuzuruwar ta. Haba anti. To na ji, ke yar yarinya ce shakaf. Sheƙewa Mubina ta yi da dariya. Bari tuzuruwar dai anti, domin tasirin ya fi na ɗan yau ɗin. Dafe baki anti ta yi. Mubina, na'am anti. Ba ke kika koya mini magana ba? Rankwashinta ta yi. Na koya miki ba ruwana. Dariya ce tana riƙe hannun anti. Anti, ashe haka Allah yake so na? Anti, ashe ina da kusanci da Ubangiji amma ban sani ba. Alhamdulillah, insha Allah anti zan zama mai ibada, zan nemi ilimin addini domin na gano cewa boko ba addini bata cika boko ba. Girgiza kai antin ta, wannan shine mutum Mubina. A yau ne na ƙara yadda kin zama Fatima ta gaskiya, Fatima diyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mubina ita kanta da kike ji ta yi ibada a rayuwarta, kama daga bautar Ubangiji Allah zuwa bautar gidan aure. Ita ba ma ta ji daɗi ba, amma ku na yanzu Allah yana fuwacewa wasu su ji daɗin rayuwa da gidan miji. To ki dage ki yi bauta, duk biyun akwai sakamako ranar lahira. Wannan duniyar da wannan rayuwar ba su da tabbas, ba su da dahir. Allah shi kaɗai ne dahir, shi kaɗai ne bangon da idan ka dafa to ba za ka yi baƙin ciki ba. Hawaye ne ya zubo a idanuwan Mubina, ta rungumi anti ta fashe da kuka. Shafa bayanta ta yi, kwantar da hankalinki, komai na duniyan nan samamme ne ƙararre, don haka ki daina damuwa. Daga kai ta yi tana ajiyar zuciya. Gidan su Mansura, tun da Isiya ya shigo Umma ta faɗa shi da faɗa kamar za ta doke shi. Yanzu Isiya don tsabar wulaƙanci Ashiru har yayi rashin girman da zaka iya masa rashin kunya a gaban mutane. Isiya, Ashiru ko ba ƙanina bane, ai yayi girman da zaka ɗaga masa ƙafa a rashin kunya. Jingina da rijiya kawai Isiya yayi yana saurare ta, saboda ya san ko da ya nemi ya mata bayani ya san ba saurara za ta yi ba. Ina magana kana ta kallo na. To Umma, ya ba zan kalle ki ba? Ni na san tun da ya kira ki ai ko me zan ce ba za ki yadda ba. Shiru ta tana kallon sa. To me aka yi? Na fa san halinka. Da kika san halina Umma, kin taɓa jin an ce na zagi wani ko na ci mutuncin wani? Ban taɓa ji ba, amma yau ka yi. Umma, ina jin ka, me aka yi? Gyara tsayuwa ya kwashe duk yadda aka yi ya faɗa mata, sannan ya miƙa mata wayarsa. Umma, duba ki ga abin da Allah ya bani sakamakon ban cutar da kowa ba, kamar yadda kullum kawu yake ikirarin ba mu amfanar da shi komai, kawai shi yake mana wahala, yana kwasar kuɗi yana bamu. Duk da haka, haba ke kuwa Maryam, me kuma kike son cewa? Kai Isiya, rabu da shi, ni in ya zo kawo ƙarar a turo mini shi. Girgiza kai Umma tai. Baba, ni fa ba haka nake nufi ba. Yanzu wannan abin sai Ashiru ya kai shi gaba yayi ta yaɗawa, ya kai gidan rediyo yayi shela. Me kike gudu yanzu fa? Isiya ba yaro bane, ya san fari ya san baƙi, kuma da yake masa aikin me yake basu da za su amfana? Ƙaninki ne, amma ya taɓa kallon Isiya a wanda yake nema don mahaifiyarsa ya bashi wani abu mai kauri don ya taimaka miki? Ki bar ta kaka, tunda ya kira ta ya shirya mata ƙarya, kin san ba saurara kowa za ta yi ba. Shi kawu Ashiru nan ya fiye ƙorafi kamar wata mace. Uwa ki Asiya, Umma ta faɗa tana mata raguwa. Dariya kaka ta yi, ki bar ta Asiya. Kai Isiya, kuɗin yana da yawa, ka buɗe naka reshen, ba ka iya ba kuma za ka iya kula da komai. Kuɗi fa da yawa kaka, kuma zan iya buɗewa har ma na ɗibi wasu yaran nima na koyar da su. Madalla yaro, ni na rasa wannan arziki da yake bibiyar gidan nan daga ina. Gaskiya ina mamaki. Haka ne kaka, sai ma kin ga sunan wanda ya tura kuɗin na farko, ai su biyu ne masu abin arziki. To a yi ta addu'a, ka san dai gida, ni ban san ma aka yi na yi ta biye wa mutane ina ƙuntatawa masu sona ba, amma babu komai, wata rana gaskiya za ta yi halinta. Haka ne kaka, ni ma gobe za ki ga me zan kawo miki. Kai ba na son gulma fa. Allah kaka, ka san dai ba a mini alƙawari a zauna lafiya. Dariya suka yi ƴan watan. Kai dai Isiya ka cika alƙawari. To Umma, yawa kuma.
Ka samu kawunka Balarabe ka masa bayanin komai. Na san Ashiru na zuwa dan zai ce zai zo ya yi bayani, kar a gaba ka zuwa a ce shi ne ya kore ka a ji haushinsa. To Umma, ka je ina ga yana wa ka fara yi wa tufkar hanci, na san halin kayana, ta faɗa tana miƙo masa wayar. Ya amsa yayi wa. Umman Balki da take wanke-wanke hannunta har rawa yake yi, ta ji an yi zancen wani ya samu kuɗi. Ita ta rasa me yasa duk wata harkar kuɗi Balarabe ake nema a jingina wa su, ba a neman mazajen su. To me ya fi su da komai za a ce shi? Wani ƙududun baƙin ciki ne ya ƙara tasowa ya tokare mata wuya. Gashi ita nata ɗan bai kai su Isiya ba, hasali ma yanzu ko da wuƙa ba za ta ce ga inda yake ba. Wani hawaye ne ta ji yana shirin zubo mata, amma ta mayar da shi ta ƙarfi. Ba wanda ya isa ya saka ta kuka, ita ta rantse sai dai ta saka wani kuka, ba dai a saka ta ba. Isiya yana fitowa ya hangi Baba da wasu suna sallama, da alama baƙo yayi, sai da ya ga ya koma ya zauna sannan ya iske shi, ya duka ya gaishe shi. Isiya, matso ka zauna mana, lafiya dai ko? Lafiya lau Baba, dama wata magana ce ta kawo ni. To bismillah. Zama yayi kan takalminsa, bai zauna a bencin ba. Duk yanda suka yi da kawu Ashiru da alkhairin da ya samu da shawarar da ya yanke ya kwashi ya faɗa masa, sannan ya miƙa masa wayar domin ya ga kuɗin. Karɓa Baba ya girgiza ka. Isiya, na jima da sanin halin Ashiru, ita mahaifiyar taku ce kirkinta yasa take ganin kowa ma mai kirki ne, musamman irin su Ashiru masu maganar tsiya. Kar ka damu, ka adana wannan kuɗi. Wannan mutumin da kaga ya tafi harkar gine-gine yake yi, zan masa magana a samo maka shago a fuskar mutane sai mu siya, ba wai haya ba. Ka sami yara ko biyu ne daga abokan aikinka na baya su zo ku kafa kanku, ku riƙe amanar juna, za ku ga ci gaba a rayuwarku. Ɗaga kai yana ci gaba da sauraron Baba yana faɗa masa duk abin da ya kamata ya yi. Wai Sabo, me yasa ake ware mu ne a cikin gidan nan? Kalli yaron can, duk yadda aka yi kuɗi shi ma ya samo ya kawo masa. Taɓe baki kawu Sabo yayi. Su suka sani, in ya mutu na ga wa za su kama kuma, amma nan gaba kaɗan zan ɓallo ruwa a gidan domin so nake kafin ya mutu ya wulaƙanta. Daɗi ne ya kama kawu ɗan Asabe. Shi fa mantawa yake Balarabe mutuwa zai yi nan da wasu 'yan tsirarin kwanaki, amma yake damun kansa da tunaninsa. Bayan sallar isha Hauwa da Asiya da Ummi da Aisha ne suke ta hira ana musu akan samari. Bilki na jin su a ɗaki amma ummanta ta hana ta fitowa, haka Zaliha ummanta ta hana ta fitowa saboda ita uwarta ba ta magana a gidan sai dai ta cikinta na ciki. Sallama da aka yi ce ta saka su yin shiru suna kallon bakin ƙofa. Tunda akwai wuta hasken lantarki ya sa suka ga mutum tsaye sanye cikin manyan kaya da hula. Kallon juna suka yi domin da mamaki mutum ba gidansa ba da kuma duhun dare ya shigo kai tsaye. Ba su yi wani yunƙuri ba ya kira sunan Hauwa. Bala ta faɗa, ini ne. A guje suka miƙe suka nufe shi. Umma ga Bala, Umma ga Bala, suka haɗa baki wajen faɗa kuma da ƙarfi. Abin da ya janyo leƙowar waɗanda ba su yadda ba. Ita kuma Umma ta fito da gudu. Bala kuma turus ta yi a gefe tana kallon wani saurayi mai cike da kamala da haiba. Kuma wai an ce Bala ne. Ita dai ta san Bala ko riga mai mutunci baya sawa, bare ta ce ɗinkawa yayi. Ganin bata zo wajen da yake ba yasa ya matso yana kama hannayenta da suke rawa yana kallon abokiyar zamanta da ita ma shi take kallo. Umma, taɓa ni ki ji ni, ni ne fa, ya faɗa yana ɗora hannunta a fuskarsa. La Bala, ta faɗa da ƙarfi tana fashewa da kuka tana dudduba jikinsa. Bala, kai ne ka nutsu ka zama haka? Baba, baba, ta faɗa tana kiran kaka. Cikin sauri kaka kamar za ta faɗi ta fito a ɗaki tana faɗin, wane Balan? Ni har na masa sadakar 40. Duk kukan da Umma take yi sai da ta yi dariya. Kaka, ai ko 60 kika mini to wallahi ki janye ta. Ƙarasowa ta yi ita ma, sannu Bala, gaskiya Allah ya isa tsakaninmu da duk wanda yake shiga rayuwar kai jama'a. Sai kaka ta saka kuka, kowa ji ya san kukan gaske ne take. Duka wajenta suka matso suna kama hannunta. Ki daina kuka kaka, insha Allahu komai na zai dawo daidai. Allah zai mana maganin koma waye mugu. Ubanki na ce Hauwa, ke ma Hasiya ubanki. Cikin sauri suka yi ɗif domin sun san waye ya auno musu wannan bahagon zagi. Ƙarasowa kawu ɗan Asabe yayi, jikinsa har wani rawa yake yi. Dan ubanku, dan tana zargin wani abu shine kuma za ku biye mata kuna mana zancen tsafe-tsafe a gidan nan. Cikin tsantsar mamaki kowa yake bin sa da kallo domin babu wanda ya gane me yake nufi. Kaka ce kawai ta ce, an yi zancen tsafe-tsafen, yi maganin abin ubana, kuma kar ka ji da wai sai na je gida na sa an yi mini abin da duk mai hannu a lalata gidan nan ya haukace, mutumin banza, mutumin wofi.
Umma da take gefe ce ta ƙaraso tana kama hannun kaka ta ja ta zuwa ɗakinta. Baba, ki daina irin wannan hayaniyar, kar jinin ki ya hau. Bar kowa, ai duniya ta fi bagaruwa iya jima. Ki bar ni Maryam, in ban tanka wa ɗan Asabe ba ba zan ji daɗi ba. Ni na rasa me yasa ma a baya na yi ta biye musu shi da Sabo, sai yanzu nake tuna abubuwa ma. Dama za ki tuna baba, amma dan Allah ki rabu da su. Ba ga mu ba za mu shigar miki. Yauwa Maryam, kar ki sake ki raga musu, musamman ɗan Asabe da waccan mai idon kamar na fara. Dariya ce ta kama Umma. To baba, kar ki damu. Sai da ta tabbatar ta zauna a ɗaki sannan ta fito har da janyo ƙofar yadda ta san ba za ta jiyo hayaniya ba. Ta dawo wajen inda ta iske kawu ɗan Asabe ya tsatsare Bala da ido yana ƙaryata shi, wai ba shiryuwa yayi ba, da alama ma ɗan fashi ya zama, shine zai shigar kamala ya zo musu da yaudara, sauran hukuma su neme shi a kame su duka. Cikin takaici Umma ta tare numfashinsa. To ɗan baƙin ciki wallahi ɗan Asabe, ka ji tsoron Allah. Kuma mu Bala ba fashi ba, ko yankan kan mutane yake muna son shi a cikin gidan nan haka. Su kuma hukumar in baka je ka turo su ba baka ƙaunar Allah. Haba, a ce mu a gidan komai zai zo mana sai ka maida shi jaraba da janye-janyen alkaba'i. Insha Allahu a kanku za ku ga wannan masifa da kullum kuke janyo mana ita. Kai Bala, je ka wajen ƴan uwanka ka huta, ko sanin daga ina kake ba mu son ji, ka zauna da mu muna jiran a zo kama ka. Dago kansa yayi, nagode Umma, kuma insha Allah kuka ji waye ni sai kun yi farin ciki, ya faɗa yana dokawa kawu ɗan Asabe harara, ya juya yana dafa kan ƴan uwansa mata. Ina abokiyar dambe, dariya suka yi. Sadiya wai ita fa ta je Sumaila amma gobe za ta dawo. Ku ce na naɗe hannun rigata. Ƙwarai ma kuwa, domin kullum sai ta ce duk inda kake Allah ya sa kana cikin alkhairi. Allah sarki ƴar uwa, ina kuwa ciki. Allah ya dawo da ita lafiya. Amin suka ce. Ya wuce soro, su kuma duka suka watse aka bar kawu ɗan Asabe tsaye kamar turmi. Anti Ninja, ya dai na ga kina wani shan ƙamshi yau ɗin nan ne? Ɗagowa ne daga sunkuyan da nake ina kunna turaren wuta. Yau kuma da zolaya ka tashi? Girgiza kai yayi. To zo ki ji wani abu. Tasowa ne na ƙaraso kan kujerar da yake na zauna a jikinsa. Ina jin ka. Fuska ta ya shafa har zuwa wuyana. Wasu na gani jiya masu kama da ke sa. Cikin dariya na ce har su nawa? Su biyu ne kuma maza. Kai na ɗaga. Ai haka kama take dama. Ni kaina nan nima na rasa ina na san me irin fuskar ka wallahi. Amma ka san kuna fusgar kama da malam? Ƙara juyowa da ni yayi. Malam kuma Anti Ninja, gaskiya baki san kama ba. Allah da gaske nake, kwanan nan na lura da haka, musamman ma in kai dariyar nan taka mai saka ƙularwa. Dariya ya saka yana rungumo. Kin san haka Ashraf yake faɗa kullum, wai dariyar mugunta nake yi. Ni ma dariyar na taya shi. Ai gaskiya yake faɗa. To duk na je ku malama, ki shirya anjima za mu gidan mama. Ihu na maƙale a jikinsa. Bi ni fa a hankali, me yasa? Hannuna ya kalla, ni ma sai na kalla. Kaina na langwaɓe gefe na shafa inda hannun nawa yake domin na san me yake nufi. Lumshe ido yana buɗe su a kaina. Magana nake ƙoƙarin ya hana ni ta hanyar tura kaina gaba. Ya ɗora bakinsa kan nawa. Ƙara kwanciya na yi a jikinsa ina shafa ƙirjin nasa da yake gudun ko hannu na kai wajen. Mun fi mintuna 30 a haka yana juya son ransa. Kwanciya na a ƙirjinsa, shi ma ya kwantar da kansa a jikin hannun kujera. Ban jima ba na yi bacci. Shiru ya yi gaba ɗaya kwanakin nan, wani iri tunani ne yake addabar zuciyarsa ba gaira ba dalili, musamman tunanin Alhaji Hassan wanda bai ƙara jin ya neme shi ba. Ya yi tunanin ranar Monday zai neme shi ya mayar masa da duk kuɗinsa don ya gaji da ajiya, domin shi ba zai saka wannan dukiya a dukiyarsa ba. Sannan ikirarin da ya yi na zai ba wa matarsa to ya fasa, shi ba zai bata muguwar dukiya ba. Dama can kawai ya masa barazana ne. Kaina ya shafa ina wani tunani a kan ki nan gaba kaɗan Anti Ninja, amma dai Allah ya kiyaye mini ke, ya faɗa yana sumbatar kaina ya ƙara rungume ni. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.